Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darasin yau shine aljumla fi'iliya. Akwai jumla ismiya, akwai kuma jumla fi'iliya. Jumla fi'iliya, kafin mu shiga darasin, ita ce wanda take farawa da fi'il, ma'ana aiki. Misalai a nan. Lamba ta 1 zuwa 6 su ne misalanmu. Misali na farko ya ce lama albarq. Walƙiya ta walƙa shine lama albarq. Lama a wannan yanayin walƙawan ne, albarq kuma walƙiya. Awa zi'bu, kukan kura, ma'ana kura ta yi kuka shine awa. Azibu kura ne, saboda a Larabci kusan kukan komai yana da bambanci. To kukan kura ana ce mishi awa, na mutum a ce mishi albuka'u kenan, baka. Yasqutu salj, kankara tana zuba. Yashtaddul bard, sanyi yana tsananta. Iktifil warda, ka figi furanni ko fure. Kudhil kitaba, ka riƙi littafi. To wannan su ne jumloli guda shidda. Sai mu je bahasi kai tsaye. Albahath: na'rifu, muna sani, mimma taqaddama, dangane da abin da ya gabata na wannan misalin namu, anna kulla mithalin min al-amthilati sabiqa, cewa kowane misali daga cikin amsila sabiqa wanda suka gabata, yusamma jumla mufida, ana ce musu jumla mai amfani, saboda duk wanda ka furta an san me kace. Li'annahu, saboda shi, tarkibun, hauhawa ne wanda yufidu sami fa'idatan tamma, yana amfanar da wanda ya saurari abin da kace fa'ida mai amfani. Wa idza ta'ammalna, in muka lura, hadhihi aljumal, wannan jumlolin da suka gabata, wajadna, sai mu ganta, kulla wahidatin minha murakkaba min fi'lin wa fa'ilin, kowace ɗaya daga ciki aiki da wanda ya aikin ne. Wali'anna kulla jumlatin, saboda kowace jumla, min hadhihi jumal, dangane da wannan jumlolin, mabdu'a, mai farawa ce, bi fi'ilin, tusamma jumla fi'iliya, ana ce mata to jumla fi'iliya, jumla ta aiki. Misali, in aka ce lama'a, ta walƙa, wace ce ta walƙa? Albarq, azib, asalj, albard. Wannan misali huɗu duka kenan ga kankara ita ce take zuba, sanyi shine yake yawaita. Iktafil warda, to nan da shi da na ƙasa su ne suke da, sai kaga kamar to babu fa'il. To a cikin yanayin Hausa kanshi akwai yanayin da za a yi ma magana ba tare da an ambace ka ba. Misali, in aka ce ma ci abinci, kenan ba sai an ce kai ba. To iktaf, ka fi ka cira, alwarda, fure, kenan kai. To na an goge fa'ilin ne saboda yana so ne ka fara bambancewa. Akwai gurin da can zuwa gaba za a ke bayani, fa'il ba sai an kawo shi ba, kamar ana tahiya ne ana ɗan ƙara mataki. Kudil kitaba, ka riƙi littafi, ma'ana kai kenan. To kai ɗin ba sai an kawo. Qawaid, jam'i na ƙa'ida, ta 11 a littafin, ta kuma ɗaya a darasin. Jumlatin tatarakkabu min fi'ilin wa fa'ilin wa tusamma jumla fi'iliyya. Dukkanin jumlar da tatarakkabu, take hauhawa, min fi'ilin wa fa'ilin, daga aiki da kuma wanda ya aikin, tusamma, ana ce mata jumla fi'iliya, jumla ce ta aiki. Sai mu je mu tamrin na ɗaya. Kawwin jumalan fi'iliyatan, haɗa mana jumla wanda take fi'iliya, ta aiki ce, bi wad'i fa'ilin lil af'alil atiya, sai ka ɗora mana fa'ili dangane da wannan af'alan da za su zo. Kenan zai kawo maka ayyuka ne, fi'il, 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 kusan 10 ga suna. Kai kuma yanzu sai ka nemo fa'il wanda ya daidai, wanda in ya hau ya yi. Kenan dama ka'ida mai littafin nan ne, yana yi yana kwatanta ma, yana ƙara koya maka, kuma yana saka da kanka ka yi abu don ka fahimta. Yanzu sai mu fassara, kar darasin ya yi tsawo. Kenan kai sai ka yi nazari ka ga me za ka ɗora wanda ya dace. Mu fassara: mala, ya karkace. Gharrada, kamar ya yi ya waƙa, ma'ana tsuntsu ya wannan tsatsatsatsa ɗin nan sai a ce gharrada, kenan ƙara ƙaran nan na tsuntsu. Misali sai ka ce gharrada al-usfur, kenan usfur shine fa'il. Mu je inkasara, ya karye. Athmara, ya yi ɗiya, ya yi ‘ya'ya, ma'ana kamar itaciya an ta yi ‘ya'ya sosai. Yantasiru, yana samun nasara, ma'ana yana cin nasara. Ya tamazzaƙu, yana timurmusa ko yana yamutsewa abu. Yashku, yana kai kuka ko kai ƙara misali. Ihtaraka, ya ƙona. Yastaffu, ya jejjeru.
Kamar in aka ce yastaffu, yana nufin an yi sahu sahu, irin wannan na 'yan makaranta ko 'yan lakwal da za su jeru su yi aran. Kenan jumlar cikakka shi ne zai ba da yastaffu talamiz, kenan ɗalibai sun yi sahu sahu. Yantafi'u shi kuma yana disashewa, ma'ana in jumla za ka haɗa mai kyau sai ka ce yantafi'u daw'u, kenan haske yana gushewa. Yantafi'u kaɗai kamar yana bucewa ko kuma yana ja da baya. Tushriqu tana hudowa. Bahika yayi dariya. Kenan duka wannan sai ka nemi fa'ili da ya dace sai ka ɗora, haka yake da buƙata. Mu je tamarin na gaba. Tamarini na biyu shine kawwin jumalan fi'iliyatan yaji'u fiha kullu ismin min al-asma'i al-atiyati fa'ilan li fi'il madi. Ka haɗa jumla cikin dukkan sunayen da za su zo su ka sa fa'ili ga fi'ili madi. Kenan abin da yake so a wannan jumlar, ka sa mishi wayannan abubuwan da zai kawo duka su zama fa'il, amma aikin ya zama madi ne, aikin da ya riga ya gabata ne. Yaji'u fassara shi yana zuwa, ma'ana aikin da zai zo bayan wannan. Alhilalu wata ko kuma jinjirin wata, a annujum tauraro, almisbahu fitila, a azzalamu duhu, addiku zakara, al'asadu zaki, azzibu kura, alhimaru jaki. To waɗannan su ne yake so ka sa musu fi'il almadi dukansu. Kenan kaga a baya tuni ka riga ka yi awa zi'ibu, awa fi'il ne almadi. Alhimaru sai ka ce mata alhimaru, kenan kaga ka sa fi'il almadi. To saura ma duka haka yake so ka sama musu fi'il almadi, ka sa wanda ya dace. Za mu ke fassara mai ƙoƙari kuma sai yake nemo fi'ilai yana ɗorawa. Kenan fassara sunayen zai yi amfani bisa ga mai ta nemo fa'il fa'il muna ɗora, darussan za su na yin tsawo. Tamrin na uku, kawwin jumalan fi'iliyatan yaji'u fiha kullu ismin min al-asma'i al-atiyati fa'ilan li fi'l mudari. Wa'annan kuma so yake ka haɗa kowace jumla cikin abin da zai zo nan gaba, ka samo musu fi'ili mudari sai ka haɗa. Al-usfur tsuntsu, al-harru tsananin zafi ko in ce zafi, al-matar ruwa na sama, alwarda fure, athawbu tufa, annaru wuta, allisu ɓarawo, attajiru ɗan kasuwa ko kuma mai saya da saidawa. To wannan su yake so, kamar ka ce yugarridul usfur, yashtaddul harru, yanzilul matru, yasqutul warda. To haka yake so sauran ma ka cike musu, ka cike su duka. Mu je tamarin na huɗu, kawwin jumalan fi'iliyatan, haɗa mana jumla fi'iliya, kenan irin darasin da muka yi yau. Yaji'u fiha, a cikin kowanne ya zo shi, kullu ismin min al-asma'i al-atiyati maf'ulan bihi. Mun yi darasin maf'ul bihi mai ɗaukan suna mai ɗaukan wasali sama. To waɗannan abin da zai kawo alghanama tinkiya ko in ce tumaki, almarid mara lafiya, alkhashabu katako, alkhashabu katako, alqamhu alkama, alqutun auduga, albab ƙofa, ashatu akuya, alkitabu littafi. To wannan so yake ya zama duka ka abin ga misali littafi na ƙarshe ka ce qara'atul kitaba, kenan kaga qara'a fi'ili ne madi, ta'un wannan fa'ili ne, alkitaba ya zama maf'ul bihi mansub. To haka yake su duk sunayen da muka kawo, ka kawo musu fi'il da fa'il sai su zama maf'ul bihi mansub. To aiki ne mai ɗan wahala, amma ka yi ƙoƙari ka kawwana kanka. Sai tamarin na biyar, iti bi thalasi jumalin fi'iliyatin, ka kawo jumla uku fi'iliya fa'alaha madin, wanda dukkansu fi'ili madi ne daga farkon su har ƙarshe. Kenan fa'alaha madin ya zama jumla ce wanda take aiki na fi'ili madi. Wa bi thalathatin ukra bi fa'alaha mudari'un, da kuma jumla ta fi'ili mudari'i guda uku wanda mudari'i ne yayi abu. So yake ka ƙara kowane kanka. Tamrini na shida shine hati kamthi jumalin, kawo mana jumla biyar fi'iliyatin fi mawdu'il kurra, jumla fi'iliya ta mawdu'i na kurra, ƙwallon ƙafa. Yanzu so yake ka mishi jumla fi'iliya, kamar ka ce mishi qadhafa Muhammadu Salah al-qurrata wa dakalat shabaka kaza. Ka jera mishi jumla fi'iliya wanda take hira fira ne akan ball ko balo, haka yake so. Wa kamsan ukhra, da kuma wata jumla ta daban fi mawdu'i daraja, kenan akan mawdu'i na mashin ko moto.
Ka ce rakaba Aliyu darajata wa sakata, haka yake so ka jera mishi jumla ɗaya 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 har biyar, sai ka samu wani wanda kake ga ya sani, sai ka kai ya sahaha maka. To wannan shine abin da yake so. Yana yawan kawo tamrin saboda ka kula ka koya da wuri. To wannan shine ƙarshen darasin. Darasi na gaba kenan shine aljumla ismiya, 'yar uwar wannan wanda muka yi yau. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.